To shine idan sanyi ya taru ya taru ya kai la haula wala quwwata, to shine fa zaka ga mutum daga ya je fitsari, ya gama fitsari, sai farin ruwa ya ta zuba a gaban shi. Wani kuma sai ya je ya yi bayan gida ta toilet, yana gamawa sai wani farin ruwa ya ta fitowa. Wata macen kuma haka nan tana zaune za ta ga wannan farin ruwan yana fitowa, ko kuma ta ga wata dusa-dusa tana fitowa kamar dusa awara, ko kuma ta riƙa ganin wani kumfa-kumfa yana fitowa. Wannan sanyi ya kai la haula wala quwwata. Wata kaga kaikayi kullun susa, kullun susa. In namiji ne shi ma ka gani ana sahun sallah ko ana kai kullun hannun shi yana cikin wando matsi matsin shi, wani ya ta kwayewa yana saba yana yin wani tana tana, duk sanyi ne. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa da suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Muna dai ƙara ba da haƙuri, a yi mana uzuri, a yi mana haƙuri, a taimake mu lokutan da muka ba da, a yi haƙuri a riƙa kiran mu a wannan lokacin. Muna ba da haƙuri, muna ba da haƙuri, yanayi ne. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda ne muku alkawari cewa a duk lokacin da muka yi bincike, muka yi karatu, muka ƙara gano abubuwan da za su taimaki lafiyar mu da lafiyar jikunan mu, to mu kuma za mu zo mu gaya muku domin ku aiwatar, ku haɗa, ku amfana, kuma ku amfanar. Wannan shine ribar ilimi, a wato a samo shi a sanar da shi. Da duk lokacin da aka ce ka tara ilimi, ka tara ilimi ba ka bayarwa, to ilimin ba zai yi amfani ba. Kai kaɗai zai amfana? Sanar da al'umma annabi duk inda suke a duniya. Wannan shine babbar burinmu kuma shine manufanmu ta wannan yanayi. Alhamdulillah, wannan dai matsala wanda ita ce kowa ke kuka da ita, musamman mata sun fi kuka da ita, duk da su ma mazan suna kuka da ita da dama. Shine matsalar sanyin mara mai fitar farin ruwa, mai sa ƙaiƙayin dubura ko mai sa ƙaiƙayin gaba. Waɗannan alamomi da na lissafa yana kasancewa a wajen mata, yana kasancewa a wajen maza. So da yawa sanyin yakan riƙa ne, ya riƙa, ya riƙa, ya riƙa, ya yi ƙwari, ya girma. Saboda mu mutane ne wanda ku shaida ne, in dai mutanenmu ne Hausa Fulani, afuwan a yi haƙuri, ba zaginmu nake ba, halayenmu nake faɗa. Mu wasu irin mutane ne wanda ba ma yin rigakafi, mafi yawanmu ba ma rigakafi, sai ciwo ya ci, ya ci, ya ci, sannan za ka ga kaka nan mutum yana zaune garau gadau ƙiƙau, kawai ya ga magani ya ce bari ya ɗauki wannan ararrabin ya jiƙa, ko ya ɗauki wannan maganin sanyi ne an ce ya jiƙa ya sha. A'a, so sai ciwo ya ci ya ci. Shi yasa kwanaki da aka dingi samun wasu matsaloli a wani asibiti, ba zan kama sunan asibitin ba, shi likitan ya zauna da mutane yana gaya musu, yana faɗakar da su, yake cewa mafi yawan mutanen da ake kawowa nan sai sun fita cikin hayyacinsu, sai sun galabaita, wanda idan ba taimakon gaggawa aka zo aka yi ba, wani ko an yi taimakon gaggawan rai zai halin shi. So ciwo ya ci ya ci, sannan sai a kwaso a ce za a zo asibiti ko za a nemi. To mu haka muke, maimakon mu riƙa treatment muna rigakafi ya fi magani, in ji Bahaushe. Ka riƙa shan magani, ki riƙa shan magani na gyara kafin lokaci, saboda ita cuta afkowa take, baka san lokacin da za ta afko maka ba. To shine idan sanyi ya taru ya taru ya kai la haula wala quwwata, to shine fa zaka ga mutum daga ya je fitsari, ya gama fitsari, sai farin ruwa ya ta zuba a gaban shi. Wani kuma sai ya je ya yi bayan gida ta toilet, yana gamawa sai wani farin ruwa ya ta fitowa. Wata macen kuma haka nan tana zaune za ta ga wannan farin ruwan yana fitowa, ko kuma ta ga wata dusa-dusa tana fitowa kamar dusa awara, ko kuma ta riƙa ganin wani kumfa-kumfa yana fitowa. Wannan sanyi ya kai la haula wala quwwata. Wata kaga kaikayi kullun susa, kullun susa. In namiji ne shi ma ka gani ana sahun sallah ko ana kai kullun hannun shi yana cikin wando matsi matsin shi, wani ya ta kwayewa yana saba yana yin wani tana tana, duk sanyi ne. To saboda haka a daure a riƙa amfani da magungunan sanyin da ake faɗa, ko ka san kana da shi ko ka san baka da shi, bare ma kana da shi.
Idan aka samu mutum 10, da wahala a cire mutum ɗaya wanda bai da sanyi, ko ka sani ko baka sani ba, sai dai yayi lamu yana jira. Dan da yawa wasu ba za su gane ma suna da sanyin ba, musamman maza ko mata, sai an yi aure ake gane lallai akwai matsala. To idan mutum yana fama da wannan, ga wani haɗi da mutum zai yi wanda zai yi amfani da shi, ko kuma in mace ce ki amfani da shi. Da farko dai za a yi a samu hulba, garin hulba ake so a samu kamar cokali 3 babba hulba. Yawa, in ban abin da ba zan sa hotonta in dai ban manta ba. Sannan sai a samu wato man tafarnuwa kamar ƙaramin cokali, sai a zuba a cikin wannan garin hulba cokali 3, sai a kwaba. Bacin an sa, sai a samu man shanu, man shanu ɗanye shi ma kaman cokali ƙarami, sai a haɗa a cikin wannan haɗi na hulba da man tafarnuwa, sai a haɗa sai a kwaɓa. Sai a samu akwai kabewa, kowanku ya san kabewa. Kabewa tana da 'ya'ya. To waɗannan 'ya'yan kabewan dama already kafin kai wancan haɗin sai ka samu waɗannan 'ya'yan kabewan an wanke su, ba ɓare su ake ba. In an shanya su sun bushe, shine matakin farko ma da za a yi. In aka abin da ɗin shi sai a daka shi sai ya zama gari. To kaga kana da gari kala nawa? Kuna da gari kala biyu, garin hulba da garin 'ya'yan kabewa. Mayuka kuna da guda biyu, kuna da man shanu, kuna da man tafarnuwa. So wannan in ka riga ka haɗa su, garin hulba da garin yani 'ya'yan kabewa, sai ka samu man shanu ɗanye sai ka sa, sai ka samu man tafarnuwa sai ka sa. Kar ku manta, shi garin hulban na ce cokali 3, garin 'ya'yan kabewa shi kuma babban cokali guda ɗaya, sai man shanu rabin ƙaramin cokali, sai man tafarnuwa ƙaramin cokali, sai a haɗa sai a yamutsa. In aka haɗa aka yamutsa shi, to ya za a yi amfani da shi? Yadda za a yi amfani da shi shine, idan za ka ci abinci ko miya ko shinkafa, ko miya ko shinkafa, sai a ɗibi rabin ƙaramin cokali sai a zuba a cikin wannan abincin da za a ci. Bacin an kwaɓa shi sai mutum ya ci. Da safe za ka iya yi. Idan za ka iya sha a shayi, sai ka ɗibi ƙaramin cokali sai ka zuba a cikin ruwan shayi mai zafi sai ka sha da safe. Da daddare idan za ka ci abinci sai ka ɗibi rabin ƙaramin cokali sai ka zuba a cikin abinci sai ka ci. Ka yi haka, wannan haɗin ba zai wuce kwana 5 ba ko kwana 4 ya ƙare, kuma ba zai lalace ba insha Allah. Da Allah ka je ka yi fitsari ko ki je ki fitsari. Duk lokacin da ka yi wannan abin ka je ka yi fitsari, ka ga yadda za ka fitar da sanyi a jikinka. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada an ga yayi, haƙƙi ne kusa kuma da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Allah ya sa a gwada. Muna muku fata alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryen mu mun ɗora. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.